Nan ki kama fari. Bace ki bar kawaye duka ba, amma ki ɗau tsirari. Daukar guda da kin kai ya fi yau dandazon samari. Yau ne bikin kiran ɗaya rana, mata maza suna yin murna, ga 'yar manuniya ta nuna. Manta da masu gogarin zana, amarya ta ango, kin ji batuna. Sama. Ki taka sannu sannu, gani na ido kin zamo amarya. In ki huta ki kara gyara zaman ki cikin tsakiyar masoya. In ki ɗau tsakuwa ki yar in kin ji amarya ki tauna ƙwaya. Gaba da gaba ki zauna ke da miji, kar ki juya baya. In ki ɗau shawarar na Gwanja, amarya. Amarya. Yau ne amarya, yau ne fa tafiyar ki. Koma amarya, koma dogaran ki. Ga dai mijinki na nan yana jiran ki. Kowa yana ta yin alfahar a kanki. Sannan yana yabawa da hankalinki. Dauko masoya, manta da makiyanki, amarya, amarya, amarya. Halelelelele, kin bar dubu dubu sun bar ki, kin ɗau guda guda ya ɗauki. Ki sha zaman ki matar kirki, amarya mai kamar yar mulki. Kin bai wa yan uba mamaki, bikin farin cikin ki na Gwanja nake ta yaki. Na ga kina ta ɗauki, ganin ya zama mijinki. Yau dole ne a biki, a kai ki har gidanki, fatan ƙwarai a kanki, zama na lafiyar ki, da ke da sahibinki. Idan kika yi hakan a amarya, kin bai wa mara kunya, amarya. Haba!
A bismillah, gashi nan za a ɗau abokan ango, smile, dariya, murmushi ina ta gabatarwa, kuna gani a yanzu ga amarya ga ango, kuna ta murmushi. Abokan ango yan birnin nan da suka yi kyau ga su nan, kawayen amarya ga su nan yadda suka sa golden and red. Yau ranar ku ce, babbar rana, gashi nan sun yi kyau da gani kun san ranar su ce. Dan haka yanzu amarya da ango ku dan fito tare da kawayen amarya. Da Allah ta ba kawayen amarya tare da amarya da ango. Amarya da ango ku yi ku tsaya tsakiya, kawayen amarya ku yi babban zagaye, ku zagaya su. Shahararren mawaƙin nan a dogon jami'a, bismillah. Dini ya kasu ya kuma.
Ina amarya, na ce ina amarya, ki na fito ki gaji, ga bai kika ki gaji, yau za ki je gidan miji, ki taka kallon ki dan ta ki kin ji amarya. Haba! Wata nake kirki, ki taso ki zo da kaki, da ki nuna darajar ki, da kima da martabar ki, mata ki maɗiya ta mulki, mijin naki gashi kaki, yau ranar farin cikin ki amarya, amarya, amarya. Kai! Amarya ki gane ne kike shirin barin gaban iyaye, za ki je gidan masoyi, share idanu ki bar hawaye, da kin hangi na shiga ma amarya maso ki kama ganye, ki wance batun kawaye, ki ɗau shawarar iyaye, idan me ki addu'a wata rana ki haifi yan tagwaye, kin yau farin ciki ya sake cikin dandazon masoya, amarya, amarya, sama mata. Sai kin ƙara zaba kin ga amarya kin yi gari. Sai kin yi samu kan sassafe sannan ki kama gari. Mace ki ba kawaye duka ba, amma ki ɗau turare. Ɗaukar guda da kin kai ya fi yau dandazon samari. Yau da biki kiran ɗaya rana, mata maza suna yin murna, ga 'yar manuniya ta nuna, mata da wasu.
Hello? Hello? Yawwa, ina ji. What? To bari in faɗa mata, ina zuwa. Yawwa.
Yau da biki kiran ɗaya rana, mata maza suna yin murna, ga 'yar manuniya ta nuna, mata da wasu ƙoƙarin zana, amarya ta ango kin ji batuna. Sama. Ki taka sannu sannu, gani na ido kin zamo amarya. Ki huta ki ƙara gyara zaman ki cikin tsakiyar masoya. Ki ɗau tsakuwa ki yar in kin ji amarya ki tauna baya.
Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya.
Matsala?
Yi mana.
Kamar ina?
Babu inda za a sa amarya, su angon ba su samu gidan da za a sa amarya ba.
Kamar yaya ba shi da gidan kanshi?
Ba na tunanin akwai. Babu gidan da za a sa amaryan nan, babu.
Wannan wani irin zance ne?
Wannan ai tozarci ne.
To.
Kamar ni yanda nake a garin nan, a ce ana auren 'yata amma ango ba shi da gidan da zai kai ta? Wannan to wani irin tozarci ne?
Babu, babu.
Ba fa zan iya ɗauka ba fa.
Babu.
Wannan ai duniya sai ta yi min dariya.
Kwarai kuwa yaya.
A kuma zage ni a ce arziki na na banza ne.
Sosai kuwa yaya. To ni na rasa yanzu abin da za a yi.
To tsaya. Wai kayan da aka ɗauka tun shekaran jiya na amarya yana ina?
Ai kayan na gidan su angon. Wai kunya suke su faɗa wa mutane ko su faɗa mana a zo a ce an fasa auren, an fasa bashi mata, shi yasa suka ƙi faɗa. Ai ba su kyauta ba, su gashi abu yayi dab.
Wannan ai shirman banza ne. To ina suke so mu kai amaryar? Suna so su ja min abin faɗe ne?
To yanzu dai yaya za a yi?
Hadiza, ina so a cikin garin Kano yau ko a ina ne ki je ki nemo gida, ko a ina yake zan biya.
To, sha Allah.
Kin san abin da nake so? Dan Allah Hadiza, ba na so kowa ya ji maganar nan.
Ba yaya. Ai in na yi maganan nan ma kamar na tozarta kaina ne, haba.
Mu koma, ba na so su gane.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!